Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana naku har kullum Ibrahim Sinana. Yau ma na sake dawowa. Yau ma magana ta zan yi ta ne akan yaro Adam A. Zango, actor ɗan aljanna. Wala fi sha'atillahi. Wato abu yana ban mamaki inda zamu ga gaskiya mu danne ta. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Wannan yaron ban daɗa tabbatarwa da wannan sunan da nake gaya mai, actor ɗan aljanna ba, sai wannan abin da ya faru da ni, ni ganau na je na gani, na tabbatar yaron nan ya amsa sunansa actor ɗan aljanna. Ku duba abin da ya faru da shi bayan na kwana-kwanan nan. Wasu suna cewa ya zautu, wasu suna cewa ya karye, talaka ne, wasu suna cewa ya haukace. Adam A. Zango ya zo yana surutu, yana faɗe-faɗe. To ranar Alhamis ɗin nan da ta shige, Adam A. Zango ya gayyace ni fim. Billahi lazi, abin da na zo na gani a wajen fim ɗin, abin ya ban mamaki. Dan dukkan da aka kafa Kannywood, ban ga furodusan da ya yi irin abin da wannan yaron ya ba. A wannan maran na za ake tsitsi ana tsadan mai, ko ni da zan tafi, man da na sha ₦850, haka na zuba lita man 30,000 ne ya kai na Kano da 34. Saboda kawai ina so in je in ƙure gaskiya, in ga idan da idona. Kun san ni in zan ba da labari da idona nake gani. Ya gayyace ni fim ɗin Gwaska. Da na je sai na ga fim uku yake yi: Gwaska, Farin Wata, Asin da Asin. To ba fina-finan ba ne abin mamaki, ba yin fina-finan ba ne abin mamaki. Jama'a, ku saurara ku ji wani abin mamaki. Abin da ɗan nan ya yi, Adam A. Zango, billahi lazi duk industry, duk Kannywood, babu wanda ya sayi irinsa. Daman mutum biyu ne masu yin wannan abin. Shi dai Ali Nuhu ba shi dai da renon ɗan wasa, ya reni ɗan wasa. Shi kuma Adam A. Zango ya ba matasa ofa ta samun abin yi, wallahi babu kamar sa. Don wallahi abin da ya ban mamaki, da na je wannan wajen na ga matasa, na ga matasa sun fi 100. Kuma kun san abin mamaki? Kun san abin mamaki? Abin mamakin shine matasan nan ba wai Hausawa ba, kai billahi lazi duk Northern Najeriya da aka sani a Northern Nigerian, arewa, ya haɗa kowane ɗan state na Kaduna, na Zaria, na Kano, na Sokoto, na Katsina, Adamawa, Gombe, Bauchi, Maiduguri, duk ba yaran da ban gani a wajen nan ba, kuma yawancinsu matasa ne. Kuma wani abin mamaki, sai na ga tsofaffin aktawa, ba wai iri irinmu ba, iyayenmu wanda suke muna mu ma su muka gani muka yi sha'awa muka shigo harkar tun suna da ƙuruciyarsu, mu kuma muna kallon su suna ba mu sha'awa. Sai na gansu su ma a wajen fim, dan na ga hadda su ba irin su Baba Sogiji da ire-irensu suna nan da dama, sun tasu suna sun karu. Ka zo ka ga crew, ma'aikata yanzu, dan Allah dan Annabi, in dai gaskiya ake a Najeriya nan, gwamnati, yaro ƙwaya ɗaya ya tallafa wa matasa, ya riƙe muku matasa sama da 100, ai ya kamata ku yawaye shi. Ya kamata a shigo sabgar Adam A. Zango ko a tallafa mas, ba don komai ba. Duk mutumin da yake da zuciyar ya taimaka wa matasa shine mafi cancantar wanda ya kamata a yi wa tallafi. Da kuɗin sa fa wannan, ba wai gwamnati bace, ba kuma wani ba ne ya bashi ya ce je wa fim, kuɗin sa ne. Kuma kowanne zai samu, zai ci, zai sha, kuma zai yi sutura. Kun san yan samarin yanzu da kwalisa. Kai ka san saurayin yanzu in dai baya samu a waje, wallahi ya baka. To ko ni da na gama fim ɗin nan, kwana ɗaya na yi rak, da na taho na tardarce wajen aiki, daga wajen aiki na tafi wajen Adamu.
Ni na ɗauka ma kasan mu da son banza, na ɗauka zakka ma ake. Da naga wajen yayi him mata, duk matasa ne a wajen wallahi. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, yarinya ina ji yan mata biyu ko zuwa uku na gani a wajen nan, kowace da hijabi. Ashe payment yake musu, sallama yake. Billahi allazi, yaron nan abin da yayi mun, ban ce to na manta dai, amma dai a dai wannan yanayin yanda nake yanzu, babu wanda ya taɓa wai in yi fim ya min irin wannan. Adam A Zango, Allah ya saka uwarka da alheri da ta haife ka. Allah ya saka mata da alheri da ta rene ka. Adam A Zango, Allah ya wa uwarka albarka. Saboda Allah mun gode ma a cikin industry Kannywood, wallahi da za a samu Adam A Zango guda biyar iri irinsu, to da wallahi duk an rage tension da talauci na matasa. Kuma gwamnati yanzu ne ya kamata, in dai da gaske ana so a rage matsalar matasa, to a ringa inviting ɗin irin su Adam A Zango. Ali Nuhu, Allah ya yi ma ci gaba, ka tafi wajen da tun da aka buɗe Kannywood babu wanda ya je irinsa. To idan tallafi ya zo, ba kowane producer za ka ɗauka ka bawa ba. Idan an ba producer miliyan 1, to wallahi in Adam A Zango ya zo a bashi miliyan 50. Don wallahi akan matasa zai ƙare. Ga su nan sun sha karɓo tallafin, daga su koma gona, sai su ƙara aure, sai su sayi motoci. Tallafin da aka ba su na fim akan nan ba za su yi ba. Sai su je su tare a hotel. ‘Yan matan da ba su buge ba su nemo su buge. Ga nan da musu. Kawai sai dai a fito a ringa wa yaro wani sharri, ana mai kallon ma in dai hauka irin na A Zango haka yake, to ni ma Allah ka hore min wannan haukan dan in yi samu. In dai sai ka haukace zaka tallafa matasa, ni ma ina buƙatar in haukace saboda ina da zuciya in tallafa matasa. Billahi allazi la ilaha illa hu, abinda na gano shi sa na kafa kyamarar nan. Kuma ba biya na yi ba, ba sa ni yayi ba, ni ka san ba a sa ni, abinda na gani shi nake faɗa, ra'ayina ne wannan, ni Ibrahim Sinana. Ali Nuhu, in tallafi ya zo, wallahi idan ka ba producer tallafin miliyan 1, to shi A Zango nan zaka nuna mana kana kishin Kannywood. A Zango kamata ya bashi miliyan 100. Dan billahi lazi samarin da na gani da tijawan da na gani a wajensa, an gajarce ma kadan zakalkale, billahi lazi sun fi 100. Fim uku yake a lokaci guda kuma da aljihunsa. To ina ga an tallafa an bashi kuɗi masu yawa an ce yi fi, wallahi sai yayi go zai iya kuma ya ƙudurin niyyar idan ya fim a Kano zai tafi Kaduna, zai tafi Sokoto, zai tafi duk Northern Nigeria nan, haka zai ringa yin fina-finansa a ciki. Kuma duk inda ya je zai ebo 'yan garin ya tallafa musu. Wannan a ci gaba ne, wannan ci gaba ne, wannan tallafa matasa ci gaba ne. Sai dai in mu da yake mu kaza ciki goge bakin ki dai, yanzu ne ya kamata ma a waiwayi irin su yaran nan su rage mana raɗaɗin da muke ji na matasan nan da suke zaman banza suke zama. Yanzu sai ka ga a yaro a kan layi, yaro ya iya kidnapping, ya ɗauki ɗan mutum ya je ya kashe sakamakon rashin aikin yi. To ina ga in A Zango na da ƙarfin da yake, yana da ƙarfi fiye da yanda yake da shi yanzu, me kake tunani zai yi? Kamata ya a samu irin su A Zango, a ce irin kayan aikin nan, su kyamarori, su waye. A Zango duk inda ya je ya buɗe ofis ya zuba kayan aiki a wajen. Ga inda ya kamata a yi magana, sai dai can wasu su je su ringa karɓar kuɗin, suna ƙara aure, suna siyan motoci, suna tarewa a hotel da sunan za su yi wa Kannywood hidima. Yaro gashi ba wani tallafin komai ya karɓa ba, da kuɗin sa yake yi. Wallahi a zuwan da na yaron nan ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗi a fina-finan nan sun fi miliyan 50. To ko biyan da yake yi, ko biyan da yake yi, billahi lazi, dan in wasu producer ne, to ba ga muna zuwa aikin su ba. Sai dai zan ga bai da Allah kai haƙuri, waye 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 waye. Duk tsofaffin actor irin mu cewa yake a bashi shi zai biya. Ni da ya turo min alert ɗina da daddare, kasa bacci ne. Kuma zan ja mai kunne kada ya ƙara turo min alert da daddare, saboda gaba ɗaya da naga kuɗin ma ni kasa bacci ne. Da ya turo min wani kuɗi da na gani, billahi lazi kasa bacci ne. Allah Allah nake gari ya waye in shiga kyalma, in shiga market. Allah ya saka ma da alkhairi, Adam A Zango. Ubangiji Allah ya bunƙasa arzikinka. Mai ƙauna Adam A Zango ya mai addu'a dan alfarma Annabi.
Na gode.